بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل دلالة في النار. Baya haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna masu farawa da jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tara albarka, wanda insha Allah ta'ala yayi daidai da biyar ko huɗu ga watan Jimada Ula, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda insha Allah ta'ala yayi daidai da 26 ga watan goma miladiya shekara 2025 in ya inganta. Kai tsaye ana sauran mu daga Masjid Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, masallacin da aka yi sani da suna masallacin tashan Madarunfa, a inda muke ci gaba da karatu cikin wannan littafi mai tarin albarka mai suna Sifatu Salatun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min at-takbir ila at-taslimi ka annaka taraha. Littafi wanda yake mana bayanin siffar sallah annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tun daga kabbara harama har zuwa sallama kamar kana ganin shi, na babban malamin musulunci Abu Abdurrahman Muhammad Nasiruddin Albani rahmatullahi alaihi. Taken karatun namu shine karatun hadisin annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aiki da shi shi aka dai zama lahiya ga musulmi. Ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa karatuttukan da muke su zama na silar tsiran mu duniya da lahira. Wanda wannan insha Allah ta'ala shine darasinmu na 75 daidai a cikin wannan littafi, wanda muna ƙarƙashin fa'ida na shidda ko? Muna ƙarƙashin fa'ida na shidda. Muna ƙarƙashin fa'ida na shidda. Yake cewa la shakka fi anna akthar muslimina salatan alaihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam hum ahlul hadis. Yace babu shakka a cikin wannan al'umma wanda suka hima kowa, wanda suka hima annan Muhammad sallam salati akan kowa, ya ce hum ahlul hadis, su ne wai malumma hadisi. Muna fahimta? Yace warwatul sunnatul mutahhara, su ne wanda suke rawaito sunna annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tsarkakakka. Yace fa inna min wazaifihim, sabida yana daga cikin aikin su. Wancan sati ina so ana inda za mu tashi sai na ji nace min wazaifihim, kenan ai kuskure ne gashi nan. Fa inna min wazaifihim, yana daga cikin aikin su fi hazal ilmu sharif, da ai kan wannan ilimi wanda yake mai daraja, ai at-tasliyatu alaihi amam kulli hadis, shine yi ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam salati a ƙarƙashin kowane hadisi. A da hadisin da ka ɗauko sai ka ji sun ce ƙala Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko ba haka ba? Yace babu shakka yanke Wanda suka hi kowa yi ma annabi salati su ne malaman hadisi. Allahu akbar. Allah ya ji kan malam Jafar ya ce ka ɗauko arba'una hadisi ka gani. Hadisi na farko, ana amirul mu'minin ko Umar bin Khattab radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace kaje hadisi sani ko ana amirul mu'minin aidan ko Umar bin Khattab shi ma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kaga arba'una hadis kadai baka san so nawa zaka yi ma annabi salati ba. Ha? Yace to kaga bambancin karatun misali, musamman wanda zai karatun fiqhu tsagwaran shi, misali ka ɗauko ahalari, awwalu ma yajibu alal mukallafi tasih imani, thumma ma'rifatu ma yusli bi fard aini ka ahkami sala wa tahara wa taharati wa siyam ko wa yajibu alai hifzu lisanihi wajibu. Zaka ga duka zai ta kawo maganganu ne ko ba haka nan ba? Ba inda za a cewa annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce balle a yi ma annabin salati. Bin sai muna fahimta ba. Ba wai yana kore cewa irin wannan karatun ba daidai ba ne, sai yake wai ana sa a nuna ma irin falala da ke da kwai cikin karatun hadisi, duk motsi kaɗan sai ka yi ma annabi salati sallallahu alaihi wa alihi wasallam ko. To Allah ya datar da mu. Eh, Allah ya samu daga cikin wannan mutanen. Malam ba mu gane ba, sai ya ce wala yazalu lisanihi marataban bi zikrihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace halishan malaman hadisi kullun jiƙe yake a da yi ma annabi salati, halishan su bai taɓa bushewa ba da yi ma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam salati. A yanzu nan kana kallo ɗaya daga cikin littattafan malaman hadisi muke karantawa, ba mu tai ko ina ba, amma ina ji alal aƙalla an ce sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kai 10. A to kuma duk in kai ɗaya Allah zai ma 10. A ya ce wala yazalu lisanihim rataban bi dhikrihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace da haka halshen su ba zai bushe ba, halshen su jike yake kullum da yi ma'annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam salati. Yace walaysa kitabin min kutubu sunna, babu wani littahi daga cikin littattafan sunna wanda suke bayanin hadisai, wala diwan min dawawinul hadis, ko kuma wani diwani daga cikin diwanin na hadisai. Yace ala ikhtilafi anwa'iha, tare da sabanin me ake cewa littattafan. Zaka ga wannan ya tattara yana magana ka hadisan kaza, wancan yana magana ka hadisan kaza ko. Yake cewa minal jawami, na daga littattafai wanda ake ce ma aljawami wal masanid wal ma'ajim wal ajza, kamar Jami'u Tirmizi misali da sauransu. Shi kuma an ce Musnad littahi ne wanda asali yake rawaito kama hadisan sahabbai. Sai a ce Musnad kaza ko Musnad kaza ko Musnad kaza ko Musnad kaza. Kenan shi hadisan kamar yanzu misali littafin da yake kowane cikin masanid wanda ya girma shine nawa? Musnad na Imam Ahmad bin Hanbal ko. To zaka ga duka hadisai ne yake kawo, hadisan sahabiwa ne, hadisan sahabiwa ne, hadisan sahabiwa ne. Muna fahimta. Wal ma'ajim shi kuma kama ana tsara shi ne dangance da yadda malami ya tsara shi. Kamar yanzu misali sai malami ya ce zai rubuta ma'ajim, kamar zai rubuta littafi wanda yake hadisan da ya ji daga malumman shi. Yanzu in ka ɗauko Siyar A'lamin Nubala za ka ga yadda ya ɗauko tarihin wannan mazajen ko da laitir ya fara. Yanzu sai in ce to zan karantar da, zan rubuta littafi na kama mojam in ce na malaman da suka karantar da ni. Yanzu sai in ce zan yi shi per letter ne, duk da ƙasa zaka ga yana sawa ko ka yi akan huruful abjadiyya ko kuma ka yi shi akan huruful hija'iyya. Sai in fara da alifun ba'un, kenan duk wani malami da ya karantar da ni, wanda sunan shi yake farawa daga a, sai in kawo hadisan shi na. Mun sai mun fahimta ba. Sannan b haka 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 haka. Shi kuma wal ajza kamar juz'i ƙananan littattafai, juzu qira'atu kalfal Imam irin na Imam al-Bukhari ko juzu kaza juzu kaza juzu kaza juzu kaza, ga sunan daban-daban. Sai ce wai tare da nau'i'ikan littattafan sun sha bamban daban-daban. Ya ce wa gairu hadama wa'ansu wanda ba wannan ba, illa wa qadishtamala ala alf ahadis, zaka samu sun ƙumshi hadisai dubunnai.
A ya ce hatta inna aktsaruha hijman, ya ce kitab Jami'u Saghir, ya ce wanda cikin irin wannan manyan littattafan wanda yake ƙarami a cikin su, yake cewa shine Jami'u Saghir lisuyudi, shine littafin Jami'u Saghir na Imam Suyuti, fihi 10,000 haditha. Cikin littafin nan fa wai ƙarami akwai hadisai 10,000. A yanzu hadisi nawa ke da kwai cikin kanka? Ka tambaye kanka nawa ka riƙe cikin kanka. A kowa yayi makan shi adalci, ko ba haka nan ba? Yanzu ya za a yi kana musulmi a kyankyasa kanka a ce baka da hadisi annabi 10? Ai abin kumiya ne gare ka. Kana musulmi, a ka riƙe wace rana aka yi kudeta, ka riƙe ministrorin Nijar, amma ka kasa riƙe hadisi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam guda 10 a cikin kanka. A wanda yana daga cikin hanyar da an bi fi sabilillahi al'umma mu sun lalace ƙwarai ƙwarai. Zaka samu samsam ba mu da masu hada hadisa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kaɗan ne daga cikin mu. Ko shi yasa zaka gani komi na mi sai sha bamban da na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, saboda ba mu karatun mi, saboda ba mu karatun hadisai, ko kuma in mun karanta ba mu aiki da su. Zaka ga malami ya karanta hadisi annabi, bayan ya gama karatun sai ya liƙe littafin kuma sai ya yadda yake so. Kaga ai babu tasirin karatu. Ko kuma ya karanta hadisin sai ya liƙe littafin ya ba da fatawa irin yadda yake so. Kenan ƙalubale ne zuwa gare mu mu koyi hadisan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mu hardace su. Ka je ka karanta tarihin Imam Ahmad bin Hanbal, ka ji hadisai guda dubu nawa ya hardace da isnadi. A kun san da karatun har da ake yi. Wani malamin yana gaya mana wace ƙasa ce ta karatu, ya ce ai su tsarin ƙasan ma baki ɗaya wai hatta a university ba a ɗauka abin rubutu. A mi za a rubuta? Ga kai ne ake yi. Shi yasa mutanenmu sai ka samu burus ka je can za ka university, sai ka komo college ko lycée. Komi har da ce, komi har da ne ake yi. Malamin da zai shigo ya mako in har da zai daga kai ne zai mako da. Ya ce ai malam in mutanenmu suka taicin suna wahala ƙwarai, za ka ga yara ƙanana tsarin karatun baki ɗaya har da ne. A kawai littafi za a samu ku har da ce, don kamar yanayin ƙasai sun yi kowace, sun yi kowa mahardata ma a duniya. Don abin kumiya ne su can wurin a taso a ce hakka balaga ma baka hardace Ƙur'ani ba. Wanda Malam Abdulaziz yake cewa irin mata a Makka ko Madina in suna faɗa, gorin da za su yi miki sai a ce ke daga ɗanki na har ya balaga bai hardace Ƙur'ani ba, to daga an miki wannan zagin shi kenan an gama da ke. He muna uwa ma bata hardace ba balle ɗa, ko ba haka ba ne ba? Sai ka haɗa uwar da ɗan da kyal ka sami izihi guda da kallo ba da harda ba. A kun ga Musa ɗiyan mu sai har da Alƙur'ani. A shekarun baya Malam Albani ya ce a ƙasar Misra ne ko ina, ya ce lokacin nan dokar da suka sa duk wanda ke son shiga university, duk abin da zaka karantawa, in likitanci zaka karantawa, in kere-kere, in ma shashanci zaka karantawa, sai ka haddace Qur'ani. Duk wani inka in dai baka haddace Qur'ani ba, baka shiga university. Sannan in ka haddace Qur'ani kuma duk inda ma baka da muwani zaka iya shiga. Sun ce Alƙur'anin ya cike ma da inda babu. A mu ma ai haka ya kamata a yi, ko ba haka nan ba? Kuma a sa doka duk wanda ya tashi arme sai ya hardace wani abu zai arme, in zai karawa sai ya ƙara harda. A ko da wani ya riƙe gudan nan ina ji shikenan mata karaba. Ko da yana son ƙarin a ce to duk mace guda har da izihi 5, in kana son ka ƙara ta biyu ka ƙara har da izihi 5, in kana son ka ƙara ka ƙara izihi 5, ko a ce ta farko izihi 5, in za ka ƙara to ka kawo izihi 10. A ai duk sai lokacin da ka ɗauko ƙur'anin za ka muraja sai ta ɗauko mahira. To almuhim dai shine kaga magabata sun kasance suna harda. Imamul Ghazali ya je ya kwaso karatu ko wanda 'yan daba suka tarbe shi, Suka amshe kayan littattafan baki ɗaya suka ƙone. Bai hardace ba. Yaya to shi yayi karatu an tattare kayan ci, ashe ilimi ba a littattafai ba yake, akai yake. Ko ba haka nan ba ne ba? Abinda ka hardace shi zaka iya kawowa. Shi yasa zaka ga da abu mai muhimmanci ai mu ma muna hardace shi ko? Ha? Yanzu dai kowa ya ƙoƙari alal akalla ya samu hadisi ko guda 100 ko guda 200 ya hardace akan shi. Kwarai da wallahi da a ce salar inka za a ma dubulan shi kawai duk wata ka ƙara hadisi 10, haba malamin cewa za a yi to mai sai minister in ho mutum zai iya yin sama da 10, ya wani abantaji da wani abantaji zai iya samu. Amma kallon da muke nan ba wani abantaji in ka hardace. Shi yasa muna hihita ɗiyanmu su yi karatun boko saman kan karatun addini, ɗiyanmu su je su yi lakwal komun tsadatta. Muna fahimta, amma wallahi mu san ilimin addini yana gaba. Ai ba alkhairin da ya kai duniyar na Allah ya baka ɗa mahardacin Qur'ani, wallahi an gama. Duk in ya karanta kana da sakamako ko da ka mutu. Kuma mahardaci mutum nawa zai koya ma? A yau ka kalla sai a ce wane shine gwamna, wane shine sarki, duk iya mulkin shi fa banda cikin masallaci ya gagare shi, ko iqama ba isa ya tada ba, ko ba haka nan ba? Yana ji yana kallo sai wani jariri ya zo ya shiga gaba, sai ma ya je ya halare shi ya ce to a daidaita sahu. A akwai da zai kaga ai bambancin ilimi, ko ba haka nan ba? Shi yasa mu sa ɗiyan mu su yi karatun addini, wallahi zai zama mana alkhairi duniya da lahira. Wallahi ba abin da ya kai ilimi daraja, musamman kuma ilimi na addini, ilimi na sanin Allah. Ka hardace alkur'ani, ka san ma'anar shi, ka hardace hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, ka san ma'anar su, ka yi aiki da su, kuma ka rinka karantar da su. Ka hi kowa alkhairi cikin wannan al'umma. Duk wani da ka sani, kowane ne shi, wallahi ka hi alkhairi in dai kana karatun alkur'ani da sunnan manzo Allah kuma kana karantar da ita, kowane ne shi. Duk diploma inda yake da a duniya, wallahi ka hi shi, wallahi ka yi shi. Ko mutuwa tana bambanta mutuwa mutunan da ke da alaka da addini da wanda bai da alaka da addini. Ko mutuwa daga kaje makabarta kaga ana ta faka manyan-manyan motoci, mutane suna ta hitawa da kattan ciki rindima rindima. A kaji turanci yayi yawa wurin, kaka tambaya wane ne nasu ne, ko ba haka nan ba ne ba? Daga ka shigo ka juri yayi shiru, ka ji al'umma ko ina ana ta sallallami, to me an hanar da mutane ya mutu. Ai ka lura in mutum ya mutu, mutanen da ya yi yawan alaka da su su ne gaba gaban gawa shi, ko ba haka nan ba ne ba? A yau ka zo ka ga in soja ya mutu, duk sai an dakatar da ku, an kwantar da gawa, an yi ta bushe bushe, ko ba haka nan ba? Saboda nasu ne, ko sai sun mai shahada su, ko ba haka nan ba? Wallahi wannan abu ma ne wanda ya kamata a yi faɗa da shi. Kana musulmi ka mutu a zo a kwantar da kai, a sa ma wani darafu na banza da na wohi, a yi ta ma bushe-bushe. Kai yanzu annan Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wai cewa masahaban shaki wai in ya mutu su tsaya akan gawar shi suna roƙa mai gafara Allah dan ya samu ƙarin hujja gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, mu yanzu a wallahi ya kamata kowa ya rinka tana mutuwa cikin mu, kowa ya rinka tana wai ni yanzu in na mutu mi na sani na addini, ko ku rayuwa ta baki ɗaya na ƙarar da ita kan duniya. To wai yanzu su ɗiyan nan da Allah ya bani, ya rayuwarsu za ta ci gaba bayan bani nan? Wai anya suna da ilimin addini, ya suke sallah? Anya wannan mamar tasu ta ci gaba da iya yi musu tarbiyya har su zama wani abu a wannan rayuwa? Kai, ka rinka wannan nazari. In kana wannan nazarin ko sai ka rinka neman taimakon Allah, kana Allah ka shirya min da diyana, Allah ka kama min wurin tarbiyyar su, Allah ka yi min kaza, Allah ka yi min kaza. Musamman zamani ne da muke ciki na fituntunu daban-daban na lalacewar tarbiyya, yahi komi sauƙi a wannan zamanin. Wallahi lalata tarbiyya yanzu ba wani abu ne, amma duka abin da ya ja mana wannan shine al'umma sun yi nisa daga ingantaccen ilimi, sun yi nisa daga abin da zai seta rayuwarsu su yi rayuwa mai daɗi, shine alkur'ani da sunna annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai malam yake cewa Kalli wannan littafi, ƙaramin littafi da ke da kwai hadisai wai hadisi 10,000, sai yake cewa wa qis ala zalika sa'irul mushafin nabawiyya. To kai kiyasi da kanka, an ce wannan shine ƙarami mai hadisi 10,000, to kai kiyasin kanka saman kan wanda suke sama ga shiwa. A ban sai mun fahimta ba. A ce da hadisi guda yana da jika 10, to ya kawo hadisi 10,000, to kuma wannan ƙarami ne daga cikin irin manya-manyan littattafan hadisi. To sai ce ka auna, in an ce wannan shine ƙarami, to ina ga manyansu? A to Allah ya samu dace. Sai yake cewa fa hazihi isabatun najiya, kun ga wannan al'umma masu cin nasara su ne mi? Yace wal jama'atul hadithiyya aulan nas bi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Malum hadisi ya ce ai sun yi kowa kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yawmal qiyamati, ya ce ranar tashin alkiyama, wa as'aduhum bi shafa'atihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma sai sun yi kowa, su ne gab da samun ceton manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sama ga kowa. Muna fahimta? Ƙaramin misali a nan, ko cikin al'umman wanda ya karatun hadisi, ko maluma hadisi ma suna da ƙaramci daman cikin mutanenmu. Sannan in ka yi karatun hadisi ko, to za ka zama na abokin faɗin al'umma da dama ƙwarai da gaske. Wancan mahadacin ƙur'ani ne, sai ya zo ce a'udhu billahi minash shaitani, saurara, ba haka manzo Allah ya karanta ba, ko ba haka nan ba ne ba? A zo ba da sallah ka ce a ba haka annabi ba. Yanzu ba muna kalla hai da malaman suke ba da sallah koko? Karamin misali, to ya akwai malamin hadisi wurin fa ba zai barin ku ku shakata ba, to sai a ce suna kawo fitina cikin mutane. Saboda me? Duk abin da aka zo yi sai su ce ba na manzo Allah ba ne ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar dan boko ne yayi karatun boko, cikakken dan boko yayi karatun boko, yaji ana turanci ana kuskure, ya yake shi ba shi yake kamar sama za ta haɗawa ba. To ina ga wanda ya san manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam koko? Kai yanzu in ka ji ana faransai ana irar, kana jin takadu samawati. A to shi wai in ya karanta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuma ya ga ana aiki wanda ba shi ba manzon Allah ya karantar, wace irin damuwa zai shiga? Yau dan boko mu in ya ɗauko jarida ya ga an yi kuskuren turanci, ya yake ji? To kai ka ga yadda al'ummar mu suke sallah yanzu, ba dole takaici ya kama wanda suka koyi ilimin ba, ko ba haka nan ba ne ba? Duk abin da aka zo sai su ce a ba haka manzo Allah yake ba. To sai ku yi ta samun matsala da mutane. Shi yasa zaka ji wai a can da wannan musamman malaman namu na gargajiya sai su ce ai karatun hadisi karatun gardama ne. Eh, haka suke cewa, saboda mi? Shi duk abin da aka yi sai ce ba haka manzo Allah ya ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To su kuma mutane ba su san ka ce musu ga yadda manzo Allah ya yi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko ba haka nan ba? Yau ka kalla ko daidaita sahu, a ce yau ka zo ka karanta Umdatul Ahkam, hadisan daidaita sahu, ka kalla da ya ake daidaita sahu a cikin masallatayen mu. Da akwai wanda baka isa ka jingine su ba, ko ba haka nan ba ne ba? Wani in ya shin hada tafin shi to shikenan, ba mai hawa saman tafin shi. Malam, ko ba haka ba? Kiran sallan ma da ya ake ana hayya alal falahi, ko ba haka nan? Ce kai duka wannan ba na manzo Allah, shegantaka ce sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Komi aka ce kaya ga yadda manzo Allah yake sawa, manzo Allah bai take tawayi, aka ce manzo Allah yana barin gemu. Yanzu kai ka kalla, kai da ka dage wando ka bar gemu, ya kake kallon wanda bai yi ba? Bai baka takaici? Me yasa yake baka takaici? Saboda ka sani ko? To kai wannan hadisan kawai ka sani, to ina ga wanda ya san dubu a kan shi? Koko ba sai muna fahimta ba. To Allah ya datar da mu. Shi yasa mala yake cewa karatun hadisi annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da aiki da shi shine kadai zama lahiya ga musulmi. Sai yake cewa bi abi huwa wa ummi, ya ce kai na ba da fansar uwata da ubana a gawa ga annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ai haka sahabbai suke. Yace wala yusawihim fi hadhihi alfadilati ahadun minan nas illa man jaa bi afdali mimma ja'u bihi. Yake cewa kai shi fa ba wanda zai yi daidai Ko wanda zai yi kusa da wa'annan mutanen masu falala, su ne malaman hadisi. Yake cewa a cikin mutane baki ɗaya sai wanda ya zo da abin da ya yi wanda suka zo da shi. A to wane ne zai zo da abin da wanda suka babu shi? Shi ilimin hadisi yana taimakawa a dukkan ilimomi ne baki ɗaya. Duk ilimin da ka yi, ilimin hadisi shi zai rinƙa gilan ma matsalolin. Duk ilimin da ka yi. A ce malamai sun yi saɓani, sai ya ce to ga hadisi daga annabi, ba shi kenan ba, an gama koko. To shi yasa ya ce ba wanda zai yi kusa da su sai wanda ko wanda zai yi daidai da su sai wanda ya zo da abin da ya hina su. Sai ya ce wa dunihi khartul kitab, ya ce kuma zawwa da wani abu kuma bayan wannan, sai yake cewa ai abu ne wanda ba zai iya yiwuwa ba, kamar raƙumi ne ya huce ta huda allura, zai yiwu? A bai yiwuwa. Sai yake cewa fa alaika ya bagil khair, dan haka ina kiranka, ina tunatar da kai ya kai mai neman alkhairi, wa talibun najat bila dair, mai neman hanya tsira, hanya mahita. Sai yake cewa an takuna muhaddisan, to kai ƙoƙari ka zamana malamin hadisi, aw mutataffilan alal muhaddithina, ko kuma mai makale ma malaman hadisi. Ko cikin mutane zaka ga malaman hadisi kuma rayuwarsu ta yi ta sauƙi kan kowa. Ni komi na sosai sosai sani nami yau nami zai ba duk ya karanta hadisan, shi ma ya zama na irin dan tasha kamar wa'ancin da ba su karanta ba. Sai dai in Allah ya jarabe shi da zama fitinanne a wannan rayuwa. Amma duk in ka same su inda suke ko zaka ga suna da sauƙin kai kuma suna da mugun wayo, wayo gare su har na tashi hankali ƙwarai da gaske. To sun gajiya, sun ga yau, an karanta can, an karanta can, an karanta can, an karanta can. Shi yasa malama hadisi da ka zo kana mai magana sai dai ya sake yana kallon ka. Ka'ida kawai shi da ya tun fara magana ka, saboda wannan hadisin da ya samu na manzo sallam har ya gano ina ne kai kake son ka tahi. Shi wannan hadisi yana taimaka mu mutum kwakwalwar shi ta buɗe ya fahimci abubuwa da yawa. Muna fahimta, in ka karanta hadisi sai ka ga ashe a cikin hadisin nan ana karantar da ni kaza, ana karantar da ni kaza, ana karantar da ni kaza, wannan hadisin yana nuhin kaza, yana nuhin kaza, wannan hadisin ya ce ka ai kaza. To duk ka haɗa wannan formulolin cikin kanka, shikenan wani kawai daga tsaye sai ya zo ya ma wata kala. A ai zai yi wahala ko? Kalla annan Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yadda yake da wayo, kalla sahabban shi yadda suke da wayo, suke da fahimta abubuwa. Malam Muktar, tare da kai ne Malam Khamis ke ba mu labarin ko Muhammad Nasiruddin Albani, wai a gidan shi ya zo ya yi karayan wata na'ura ta technology wadda ita za ta rinƙa ba kaji ruwa, ko ba mai zawa wurin, kuma ba wata university da ya je karatun science. A ai ka karanta, ai an gama science kuma. A kai wata ga ta gaskiya wadda take zuwa daga gaban saman bakwai. Ake taya aka yi haka. To su kuma wannan a cikin iliminsu bai wuce ba ka ce kai ne kai kalma na godiya ga mutane kawai. To malam mutunan da kusan hadisan baki ɗaya duk ya biya musu aiki, kai fa hadisan ba dole ƙwaƙwalwa a samu na'ura ba. Dama injiniya ne, gyaran mantur yake yi da gyaran rediyo. Shi yasa kalla nan kulkusa ka dawo irin mala Albani, ka kalla yadda kwakwalwar shi take buɗe, ka kalla yadda yake da hangen nesa. A kalla malam in baka ji ba lokacin da matsalar polio ta taso yake cewa polio cuta ce, da haka musulmi kasiyar ra'ayi musu polio. Yace kai America ta ɓoye bayanin nan sama internet, amma albarkacin da'awa na Qur'ani da sunna annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah ya haskaka musu. A ya saki sit in kyauta kowa ya je karanta, wanda aka harama polio duniya mutuwa yayi, na biyu ya mutu, na uku kahuwan shi suka shanye, ga hotunan yaran da maganganun uwayensu. Kuma ya ce ya kalubalanci OMS ko in ta isa ta zo ta kare polio da dalili, in ta isa ta zo ta ce polio ba cuta ba ne. Suka kasa, suka yi ta bashi milikan kuɗi don yayi shiru, ya ce a ƙarya ce. Mu yanzu A har malumai suka rinka tarda shi, malam ka bari abin nan kowa ya ci. Kwarai da gaske cewa suke ya zo ya kai Bill Gates da yake shi ke riƙe da kwangilar polio, sai da ya zo har Afirka, sai da ya zo har Nigeria, sai da ya zo har Zaria aka bi da shi ana ce mai ga ya can wancan yaron ne. Da yadin shi bai wuce 150 ba, ana ga ya can wancan shi dai ne. A ya ga su ta in www flash sura like it, ka je ka gani. Ya ce in sun isa su zo, da ya zo zai conference ya geto professor na durwa da professor na farmasi. Tau, wannan professor na farmasi ya karanta ya ce lallai cikin sinadarin polio akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, kuma ga illolin shi. Shi kuma wannan na durwa sai ya buge su da doka. Sai ce a doka ta ce kaza, ta ce kaza, ta ce kaza. Wai ina tunanin mutanenmu polio fa ba gwamnati take ɗaukar nauyin polio ba. A su zo su raba muku shinkafa kyauta mana, su ba ku maganin masassara kyauta mana, ko ba haka nan ba ne ba? Serum wannan su siyo su aje likita a yi muku kyauta. Ko amma sai polio, in aka zo polio sai an zuba ma gwamnatin ku kuɗi. A sannan duk wanda zai polio wannan ƙungiyar ita za ta biyan shi. Sai da ya kai gwamnati in baka yarda da polio ba za ta kama ka. A koko amma in ka kwanta da yunwa gidanka ba mai ƙanƙasa ma kai ma abinci dan kakka mutu. Shi yasa ka rasa su dai mutanen mu wani irin tunani ne suke da. Shi yasa kakanninmu sai su ce wannan yaran ɗiyan polio tunda aka fara polio tarbiyyar yara ta lalace. Mutanen nan ba za su taɓa baku wani abu kyauta ba. Wallahi duk abin da kaga sun baku suna da mugun nihi a kai. Ka je ka bincika hatta maganikan nan da mata suke sha don su hana kansu aihuwa, ka je ka bincika wani illoli suke da. A? Kai duk wata cuta da ka ji an ɗaga an ce ana maganin ta kyauta, to akwai wani shari ƙasa. Kun san maganin nan na da sa tazara aihuwa sai da ya kai ana ba mata wani abu, ana ba su sabuli ko zani ko 300 ko jikka 2 don su ɗauke shi. A? Ku bincika ku gani. Sannan in kika zo za a sa miki karan damcen nan kyauta za a sa miki, amma cirewa sai kin biya. Kuma za a yi ta tara mata suna sensibilisation wai kan maza su je su ɗauki kan dan mata su je su ɗauki wannan maganin. Kina aihuwa sai a samu wasu tsinannin likitoci kusa da ke marasa albarka duniya da lahira, kuma ba su yin albarka na yan musu tuba ba. Wallahi kai ki je ki aihu ki tsuha ya ƙara wata, saboda maza ba ɗiya ba ne kai ya mutu ya sai ta miki wani mugun sai ta saƙa miki wasu abubuwa cikin kai.
Son gare su can uwa da wadda kuma mace ta haihu.
Eh, haka aka ce.
Mata ta wata da ta haihu sai da aka yi aka musu wannan taron, aka rarrabo musu da wani bike da wani abu da wani magunguna.
Haka Malam Ilyas ya kira ni.
Karan nan ita ce a ita a bata magani.
Eh, Malam Muktar, Malam Ilyas jandarma.
Wallahi can.
Ya ce wai shi yanzu wai shine ma wai likita take son ta kwatanta mu wannan. To ya sha aƙida ta dai gano cewa wannan har ita yanzu zai iya mata wa'azin mata musulunta. To mana haka wasu ke ma matanmu. Kun ga ko abubuwan nan in mata suka je likita, wallahi ku je ku saurara, ka ce ba musulmi ba ne suke gaya musu wannan abubuwa. Kai yanzu ka yi tunanin to wannan ɗiyabin da ake kallon cewa ai in ka tsaya nan saboda to kai tunanin yanzu wai in ka mutu wa zai ci gaba da riƙe masu? Koko? A? Ai yanzu kana tafiya gwargwadon salar ɗinka kaka ƙara aihuwa ko? To kai tunanin in ka mutu ko an kori furojen ku sai ya a can ba shi ba ne ba. Wannan hubabi ne na aƙida. Shi yasa malumai suke cewa ita wannan matsalar ta hana aihuwa akwai wata matsala mai mahimmanci, ita ce tana taɓa babin aƙida in mutum yayi wasa. Har in ka yarda cewa wai yanzu gwalgwadon kai ne zaka iya tahiyar da ɗiyanka, gwalgwadon arzikinka ne zaka iya kwantarolan wannan rayuwar taka, ai ka sauka daga saman kan hanya. So nawa zaka wayuwar gari Allah ya zo ma da arzikin da baka yi lissafi da shi ba, ko ba haka nan ba ne ba? To ai sai ka ce a nan wannan bin yi program da shi ba, da haka ba ni san shi a maida shi. Ko kaga mutum daga matar shi ta ɗauki ciki in ya fara shiga tashi hankali da masifa, yana kallon yanzu duk matsala ta ƙare mai saboda mi mata ta samu ciki. Kai in ba aiwa an heka.
A arziki na Allah ne kawai. Ko ɗa ɗaya ka aihuwa za ka iya faɗuwa ka mutu. Kuma wannan da suke ta sama matsalar nan su zo su ci gaba da riƙe ma ɗiyan wannan ɗa ɗaya ko ɗa biyu mana, shikenan babu ruwan su da kai. Ya kamata musulmi tunanin mu ya dawo gare mu. Musulunci ya karantar da mu in ma a hidiya mu tsaya mu kula da ɗiya, haƙƙin tarbiyyarsu da ciyar da su da shayar da su. Allah cewa ya nahanu narzuqukum wa iyyahum, da ku da ɗiyan Allah ce duka mu muke ciyar da ku, ba wayan ku ba ne, ba ƙarin ku ba ne, ba dabarar ku ba ne ba. Duk wanda ya ɗauka cewa wayen shi ne ko arzikin shi ne ke ciyar da shi, wallahi ya ɓace. Wallahi ko ɗaya, ko ɗaya. Ka je ka kalla tsuntsu ya yake rayuwa, ka je ka kalla, ka taɓa ganin tumkiya ko akuya hankalinta ya tashi? A ha, ta san arzikinta sai ya zo. Kalla wasu dabbobin cikin daji ma suke rayuwa, ko ba haka nan ba ne ba, amma arzikinsu yana tarda su inda suke. Shi yasa annabi ya ce da mutane sun yi haƙiƙanin imani da Allah, da Allah ya azurtar da su kamar yadda ya azurtar da tsuntsu. Akwai shakka ne kawai cikin zuciyoyinmu. To wallahi mala abin ne ba a so ba, ka san lamarin ne sai godiya, ko sai godiya. Mutum bai taba tunanin ba yanzu zai iya wayuwar gari hannun shi ko kawai shi ya tashi daga aiki, ko ba haka nan ba? To kai tunanin hannunka ko ƙawarka in ya tashi daga aiki ya za a yi a samu su, ya hi kai tunanin wa zai riƙe ma ɗiyanka. Kwarai da gaske, kai dai abin da ake so ɗiya ka yi musu tarbiyya, ka dage tsaye wurin yi musu tarbiyya na addini da za su amfanar da al'umma. Za ka ga mahi yawancin wanda suka zama abu a wannan rayuwar ma sun taso ma ba su san uwayensu ba, marayu suka taso. Sai Imam Bukhari, sai Imam Shafi'i, hatta manzo Allah ba marayu ya taso ba, marayan ma ba uwa ba uba, ko ba haka nan ba ne ba? Shi da man dan baba da rai, dan baba da mamma, ai duk ƴan shegantaka sun yawa cikin su. Kware kallon da yake to dole sai ai. Kaga an yi to yaro yana gama huska ba ya ci, saboda ya san za a kawo wani abu, ko ba haka nan ba? Allah ya sa mu cika da imani. Shi yasa ya ce to in kana sa alheri ka zama cikin malaman hadisi ko kuma masu makalema malaman hadisi. Sai ya ce wa illa fala takun. To in ba haka nan ba sai tura point kenan, duk abin da ka je ka zaɓa to ya rage naka. Amma in dai alheri kake so to ka kama malaman hadisi. Ya ce falaisa fi ma siwa zalika min a'idatun ta'udu ilaik, ba wani abu da yayi wannan alkhairi wanda mutum zai iya komawa gare shi. Qultu, sai Malam Muhammad Nasiruddin Albani mai littafi ya ce wa ana, ni ma haka, as'alullaha tabaraka wa ta'ala an yaj'alani min ha'ula'il muhaddisina. Wai Muhammad Nasiruddin Albani ya ce shi ma yana roƙon Allah ya sa shi daga cikin wa'ancan malaman hadisi. Suwa? Yace hum aulan nasi bi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda suka hi kowa kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace wala Allah, malam ya ce wataƙila hadal kitab min adillati ala zalika, wannan littahi ya zama dalili da ke nuna haka insha Allahu ta'ala. Ina fatan Allah ya sa ni daga cikin malaman hadisi. Kallo mal duk karnin duk duniyar nan baki ɗaya a yanzu an yarda ba malaman hadisi kamar shi kaf, amma yana roƙo Allah ya sa shi daga ciki. A mu yanzu da kaga muna sujada duniya ce, kaga liman ya riƙe ku, kawai matsalar shi ce yake ta gai. Malam Albani sai ya ce wa rahimahullah, Allah ya yi rahama li Imam Ahmad, Imam Ahli Sunnati wal Jama'a. Allah ya yi ma wannan bawan Allah rahama, shine Imam Ahmad bin Hanbal, allazi anshada, wanda yi waƙan ne yake cewa dini Nabi Muhammadin akhbaru, ai addinin annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce hadisai ne. A ni'mal mawtiyatu lil fata atharu, madalla da matashin da ya maida abun hawan shi, matashin da ya mai da alƙiblar shi shine hadisan annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace la targhabanna anil hadisi wa ahli, kada ka kuskura ka rena malumman hadisi, kar ka kuskura ka rena hadisi da malumman shi. Yace far ra'ayu lailun, ka sani duk wani ra'ayi baki ɗaya dare ne, wal hadisi naharu, hadisi kuma haske ne, am wanda zai haska kama kai rayuwa mai daɗi. Wala rubbama jahilal fata asal huda, ya ce so da dama zaka ganin Matashi ya jahilta, ya rasa hanyar shirya, ya rasa ina zai kamawa ya gyaru, sai ya ce wa shamsu bazigatul laha anwaru. To kai mai neman shirya, dan haka ga haske, ga hadisan annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam za su haske kama rayuwarka, kayi rayuwa mai daɗi. Kamar misalin da muka gama badawa ko? Kaga wannan hadisan na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wallahi in muka kama su duk sai mu yi rayuwa mai daɗi. Wallahi wallahi zaka ga rayuwa ba ta da wani wahala sam sam sam. Zaka ce ashe rayuwar nan haka take da daɗi. A ƙwarai da gaske. Kalla sahabbai yadda suke rayuwa, an ce gishiri ma in babu gidansu za su shiga masallaci ne su gaya ma Allah. Kai kuma yanzu sai ka ce kaf subhanallah, yau le Francisco to allazina idza asabatuhum musibatan, bai tunanin le ta abin da zai faruwa, ko ba haka nan ba ne ba? A duka mun makale rayuwarmu ne kan cewa yanzu mu ne muke gudanar da ita, ba Allah ne ke gudanar da ita ba. To kalla Imamu Ahmad bin Hanbal, wanda mun sha ba da tarihin shi, shine abin da yasa ake ce mishi Imamu Ahlus Sunnah wal Jama'a, shine kadai a zamanin shi yayi tsaye ya cije cewa sai sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Me yayi lokacin sarkin zamanin su? A shi yasa Imamu Suyuti ko yake cewa ba wanda suka hallakar da wannan addinin irin shugabanni da miyagun malumai. Kaga shugaba in bai ba addini gaba ba, to na rance da Allah sai ya halakar da ku. Kaga miyagun malamai, a misalin malami fa wanda ya bace kamar misalin zaki ne da ya shiga garken awaki da ya jima bai ci ba. Shi yasa kaga malami in ya bace, to shikenan maganin shi sai Allah, wallahi. To wannan fitina sai ta taso, sarkin zamanin su sai ya ce sam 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 alƙur'ani halitta Allah ne ba magana Allah ba ce. Mu yanzu har musulmi da dama ma ba san wannan ba. Wani ma ka tambaye shi alƙur'anin halitta Allah ne ko magana Allah ne, sai ya ce to kuma malami ya kawo wannan magana. Za a iya tulla ma shi ba da wannan. Nan kulkusan nan wani shaidanin mushe. Kaga daɗin karatu kawai sai ya ce ma ɗaliban shi wai alƙur'ani ba da larabci aka saukar shi ba. Ai alƙur'ani Allah ya saukar da shi da wata irin magana, to yanzu wai sai aka fassara shi yadda mutane za su iya gane, amma asalin Ƙur'anin ba haka yake ba. Wani mushan filo ne. To yarinyar sai ta zo makaranta tana tambaya, nace sai ki tambaye shi da wani irin yare ne aka sauko shi, ko ba haka nan ba, ya gaya mun. In ya gayi sai mu ce to kai ina ka samo, duk sai ya yi da wannan, in yayi sa'a mu ce ƙarya yake, in mun ba ya kashi ba, saboda Allah ya ce inna anzalnahu qur'anan arabiyyan, ko ba haka nan ba ne ba. To shi yasa akwai mutane da dama yanzu sai wani kirista ya tube ya shiga musulunci. Ha? Yanzu in yana kusa da shugabanni sai ya ɗauko wani mugun tunanin shi na kiristancin nan fa, sai ya auna muku shi a musulunci, sai a zo a matsa muku kuma kan wannan abu. To haka ne ɓanna ta yaɗuwa cikin wannan addinin. To shine sarkin wancan sai ya ce duk malamin ma da bai yarda ba alƙur'ani magana Allah ce a kama shi, halitta Allah a kama shi. Aka yi ta ba malumai kashi, aka yi ta ɗarme malumai ƙwarai da gaske. To akwai malamin shi Imamu Shafi'i da aka kama su aka liƙe su aka fara dankara musu kashi. To shi Imamu Shafi'i ya tsuha, ya dai ga kashin nan ba ƙaruwa ba za a ce jama'a saurara ina da bayani. Ya ce kun ga da Attaura da Injila da Zabura da Sofi Ibrahima da Alƙur'ani, ya ce kun ga wannan guda biyar in, ya ce ai dukkan su baki ɗaya halitta Allah ne ba magana Allah ba ce. A tunaninka sai ka ce shi Imamu Shafi'i cewa ba ma ƙur'anin kaɗai ba ko? To sai musu abin da ake ce matauriya a wurin malaman fiqhu. Shi abin da yake nihi a zuciyar shi yana nihin wanga ya tsayin guda biyar halitta Allah ne. To halitta wane ne? Halitta Allah ne ko? Su kuma da yake dabbobi ne ko balhum adal, suna tunanin cewa yana nihin ai duka ma littattafan baki ɗaya halitta Allah ne. To duka malaman wannan zamanin baki ɗaya, to wannan Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad bin Hanbal su ne manya-manyan malumai. To shi Imamu Shafi'i a kawai da ya bugu sai ya ce shi ya gane. Yanzu Imam Ahmad bin Hanbal sai shi kaɗai ya cije, Ya ga yanzu in ya saki to bala'i ya samu al'umma kenan. Allahu akbar. Aka ce kai fa, ya ce shi har yanzu yana na alƙur'ani sam sam magana Allah ne ba halitta Allah ba ne ba. Aka ce bai bugu ba, aka bashi kashi, aka bashi kashi, lokaci zuwa lokaci a hiddo shi ya ce har yanzu alƙur'ani magana Allah ne ba halitta Allah ba ne ba. To a lokacin ne sai aka samu matasa da dama wanda suka riƙe cewa tunda akwai wani malami akan wannan, don haka su ma sun yarda Qur'ani magana Allah ne. Shi yasa ai mai Iziya a cikin littafin shi ko sai ka je yana cewa sun yarda cewa Alƙur'ani magana Allah ne. To duk suna cikin yara yara wannan lokaci. Kaga amfanin turje ma gaskiya. In dai malami ya riƙe gaskiya ko babu shakka shugabanni musamman wanda ba na Allah ba sai sun kama ya kuma sai sun baya kashi. To abin da ake so shi ya cije, iya wahala kenan. Ko akwai wanda zai baka kashi lokacin da ka mutu? Ibn Taymiyya sabida tsaya ma gaskiya fa, kasan shi bai ma san so nawa yayi ba. A kasan sai da ya kai yana yi ma 'yan kaso wa'azi suna hitawa su zama na malamai. Aka ce ku saurara, wancan ya ma ustazai wa'azi sun zo sun gagare mu, to balle dan iska yayi imani. A yanzu sai aka ɗauki matakin raba shi da 'yan kaso. Yanzu sai ya zamana an aka yi dahuwa da gawayi a gidan kaso yake ma 'yan kaso kur, shi ma suka hana. Yanzu sai ya kai yana rubuta littafi a cikin kanshi, sai ya yi shiru minti 30 ko minti 40. A kawai sai kai da aka kusa saki da gidan kaso sai karanta ma littafin ya ce in ka je ka je a rubuta ka ce ni na koya ma shi a gidan kaso. Allahu akbar. Ƙarshe suka ga kai wannan haɗan bala'i ne. Ya aka yi sai aka gina rijiya shi kasan fa a rijiya aka sa shi, aka hana aka raba shi da kowa. Sai ya zamana abinci sai a rinka miƙa mai ta guga, ruwa a rinka miƙa mai. La haula wala quwwata illa billah. Kai addinin fa ba yau ba ne ba ake gwagwarmaya. Kalla Ibn Taymiyya, amma yanzu a duniyar musulunci waye bai san shi ba? Kuma a duniyar musulunci waye hidima irin tashi? Amma ranar da aka ce ya mutu ha, duka gari ya tsaya, ba aikin da ake, dukkan gari ya shiga tashi hankali, ya mutu. Ya yi shekaru a gidan kaso, amma al'umma ba su mance da shi ba saboda yana amfanar da su. Shi yasa in kai baka da amfani cikin wannan al'umma ta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wallahi ko da ranka matacce ne. Ko aljahiluna mauta qabla mautihim, jahili ko da ran shi matacce ne. Kai tunani yanzu ya za a yi ka kawo gyara. An yi noman ka a ma'aikata ko an ce kai ne director, to daga yau sai ka ce matan ma'aikata ku yi haƙuri da Allah, ina son ku ɗan rinƙa sa hijabi lokacin da za ku shigowa. Babin shawara ka ta ce to mu ƙasanmu ƙasa ce akwai laicite akwai kaza, ka ce a babin shawara ki yi haƙuri, in ma dai ba haka nan ba to ni lokacin da zaki shiga wajena ina son ki sa hijabi. A Sarkin Zazzau wanga da ya hau Sarkin Zazzau, kun san me yayi? Cewa yi duka fadawa kakaf masarautar da muka je, cewa yayi a masarautar shi ba mutane aƙalla ka zo ka tar da plus de 10,000 personnes, kuma mu mun gani sama da mutum 10,000. Yau masarautar ka ce wani gari ne ka shiga. Wallahi kai muna malam ala ƙara girma. Wallahi in ka je kai sallah tanta ma daban-daban ne, kana shigowa za ka gane eh lallai ka shigo wani yanki wallahi. Amma kun san da ya hau mu yayi cewa ya duka hadawan na a tara su, kowa sai ya zo ya karanta Fatiha. Ashe duk ba iya ba ya ce to da haka makaranta kowa sai yayi makaranta, kowa a masarautar ya daga makaranta, da shi da fadawa ake karatu. Maho yanzu a kana babba a ma'aikata ka ba yaranka shawara ku rinka zuwa karatu, kai wani zo mu tai ka raka ni makaranta, sannu sannu sai ka sa mai sa abin, ko ba haka nan ba ne ba. Mu yanzu inda aka baka sai dai ka ƙara tabbatar da doka ta mutanen banza, ko ba haka nan ba. Ka ga musulmi na ta kunhon baki, wani abun ba ma dokar bace ba. Da Allah musulmi ba su kishi addinin su. Yau Kirista ko hilin balo sai ya nuna shi wane ne, ko ba haka nan ba. Labarin da na ba da na provisor ɗin nan, kai provisor ne fa, na shiga kalasoshi sai na ga akwai mata da maza, sai na sarda cikin biro Na ce mai sile provisor, babu shawara, ya kamata ka ji tsoron Allah tunda Allah ya baka dama ka yi ƙoƙarin raba mata da maza. A mu lakwal in mu ba madarasa ba ce. Subhana kai shi ha, wai musulmi ne wai shi. Na ce to a Niger akwai dokar da ta ce a haɗa mata da maza tabul guda ne? Ba magana wai a'a, ana ma nasiha ne tunda Allah ya baka dama zaka iya gyarawa, ko ba haka nan ba ne ba? Ba dokar da ta ce mace da namiji su zama tabul guda. To haka mutanenmu suke, duk wanda ya samu dama ba wani abu da yake barkata ma addinin shi sai ya mutu, sai jira addinin ya mai gata. A mai sallar gawa, a kira malumai su mai sallah. Nan gaba in ba ku yi sanu ba, malumai sallah gawa sai an rinka biyan su. Ko an ma kawo matakin sai ka je ka ga ana ta neman wa zai sallar gawa a rasa. To su ba ku san su wane ne su ba, ko ba haka nan ba ne ba? Ba ku wani abu da ake barkata ma addini. In ma mutum aka ga yana dan yau, ku yi haƙuri ba da misali, ko a cikin irin ma'aikata aka ga ka ɗan azage ma wannan kana ɗan kwatanta sunna, sai a rinka kallon nawan shi wancan Bremen yana exaggerate cikin harkokin shi, ko ba haka nan ba? To ina za mu tayya haka? Wai me ma haɗa nawa musulmi ne? Allah ya shiryar da mu. To Imam Ahmad bin Hanbal sai ya cije, sai aka kama shi kaso. Kun san ba a hiddo daga kasan nan ba sai da sarkin wannan zamanin ya mutu. A kuma duk lokaci zuwa lokaci sai an tambaye shi, sai ya ce har yanzu yana nan bai yarda ba, sai dai ya mutu gidan kasa. Amma ya cece addini. Yanzu wannan malama wannan zamanin malam ai daga sun hara shan bulala sai kaɗan daga ciki. Shi sai ma ya yi bid'a sai ya ƙara sai ya ce ai ba ma Qur'anin kaɗai ba, can ma ni ne ban gane ba, ina ji. Allah Allah ka azurta mu da malamai masu tsoronka wanda za su yi tsaye addini ya ci gaba. Kawai Imam Ahmad bin Hanbal sai bayan wancan sarkin ya mutu, to wannan da matasan nan irin su mai Izziya da sauransu sai suka ci gaba da wa'azi da wayan mu da mutane kai. Yanzu ko da sarkin wancan ya hau, shi kuma ya samu fahimta na Ahlus sunna cewa alqur'ani magana Allah ne ba halitta Allah ba ne, sai ya ce a hiddo Imam Ahmad bin Hanbal. A da aka hiddo shi, malamin shi Imam Shafi'i ya zo yana sallama, aka ce ana sallama, aka ce ke sallama, aka ce malamin kawa ne, ya ce bai hitawa. Malam ya ƙara ce bari ya ku, malam shi ce kai lahiya, ce haba malam ka bani kumiya, kai ne kake karantar da mu, malam daga ka sha kashi ka ce a saurara kana da bayani. Ya ce yaro ya haƙuri, ya ce na tsuha, bulalan da jikinka ke ɗauka ni jikina ba iya ɗaukar su. Ya ce amma ya alhamdulillah tunda Allah ya sa kai ka turje. Ya ce amma lahaba ni ka bani kumiya. To ko kai ne yanzu malam ana ta wa'azin nan daga ama malam buloli, a malam ya ce to shi a saurara ya gane, kai kuma ka ce kana nan kan bakanka, ai dole ka ce ashe ma malamin can ba na Allah ba ne ba. Ko Imam Ahmad bin Hanbal sarkin wancan zamanin ko wanda ya hau, bayan ya ga wahalar da Imam Ahmad bin Hanbal ya yi, sai ya sa aka shirya mishi kyauta ta musamman aka kai mai gidan shi, irin ka ce kyauta ta kuɗi da motocin abinci. Ya ce ana a ba mala haƙuri da Allah da yanayin da ya tsinci kanshi can na gidan kaso, yanzu dai ga wannan ɗan haƙuri a ci gaba da rayuwa. Sai ya ce hazihi ashaddu min tilka, ya ce ai kwanda zama gidan kaso da wannan kyautai. Ba ku gane ba, wai kwanda a maida gidan kaso da gwamnati ta baya wannan kyautar ya amsa. Mu har yanzu a daga gwamnati ta ma envelope, in kaga malami ya gigice ya hawo munbari, wallahi ka ce Abubakar ne ya dawo mulki. Yanya inda zai shiga ba nan ke hita ba, wallahi na gani da ido na. Envelope in mi dala nawa ne ciki? Duk kyauta envelope ba kyauta ba ce, in dai ba shaka ba ne ba za a baka ka je ka ɗauko mahaukatan kuɗi jika 30, 40, 50, mi za ka yi da su? Amma addinin ka ya hiye maka komi. To amma kalla shi wa sai ya ce wai kwanda a maida a gidan kaso. Ya ce ai duk wanda ya sha, duk wanda ya ci ladan kuturu sai ya mai aski. Gwamnati ta baka kuɗi kyauta, ai ka jira. Wani abu zai bijirawa al'umma gari su ce ba su yarda ba, sai a ce malam tashi ga musu. Ce baka gayi to. Koko. A mu hana rashin sa'ad da aka yi ko polio malamai ne suka yi tallashi. Ko ba haka nan ba ne ba? Duk wani banna da ta zo in al'umma suka ki karɓar ta sai a ce malamai su yi wa'azi. To kai yanzu gwamnati ta ɗauki kuɗi ta biya ma umara, wai ka je ka makasa adda, kai cikin aljihun shi ne shi shugaban ya baka kuɗin, Kudin talaka ne wato ki yi haƙuri gwamnati, Allah nan daga nan baya aka roƙe shi yana amsa. Don haka akwai ma'aikata a biya su haƙƙi, ko kuma likitocinmu suna buƙatar a je a sai don wani mai buƙatar magani ko mai buƙatar wani aiki a yi mishi, insha Allah Allah zai kawo sauƙi. Sai a ce wancan malamin a bar sanyo shi cikin harkoki bai gane ba. To in aka baka miliyan 3 da sunanka miliyan 5 ta hita ko 10, ko ba haka nan ba, ko wuce nan, kai kuma wai an tura ka kama ƙasa da ana zaluntar mutane, wuce da za a yi. A shi yasa na ce wallahi kun san hanyar da al'umma za a yi a zamna lahiya, a bar zalunci. Ko kahurai in suka bar zalunci sai Allah ya zamnar da su lahiya. To al'ummar mu zalunci yayi yawa, kuma duk wanda ya samu damar zalunci yi yake yi. To ya za a ci gaba? Ba inda za a ci gaba. Kuma al'ummar mu har yanzu ba su yarda ba cewa in aka ga wancan banna ne a yi faɗa da ita. Dan mahi yawancin mu ma mu musamman mu na Niger na daga cikin baiwar da Allah ya muna, laihi ba komi ba ne in dai ba wanda ya saba ma takarda ba. Niger daga kaji ana faɗan laihi to ya saba ma takarda, ko ba haka nan ba ne ba. Amma wanda ya shahi tarbiyya al'umma ko wanda yake da alaka da ci gaba al'umma, shi ba laihi ba ne in dai ba a takardance ba yake. Yanzu kalla wannan musulmi ne ke cewa wai a haɗa mata da maza ai ba komi ba ne ba. Musulmi ha kuma yana da ɗiya, amma saboda mi wannan tunanin da ke da kwai cikin kanshi. To shi yasa in dai muna son mu gyara, in dai muna son ci gaba ko wallahi in muka kiyaye zalunci muka kwatanta gaskiya, sai Allah ya taimake mu ya kawo muna agaji ya biya muna duk bukatocin mu na alkhairi baki ɗaya. Ba ku ji wanda ake ba labarin wuta ta kama ba a shaguna, ce ai shi banda shagon shi, aka ce me yasa? Ya ce to ya sauke haƙƙin Allah. Allah kuma ya san Allah ba zai ci amanar shi ba. Haka muke mu yanzu. Zakkan ma wanda ya kamata su yi zakka bayi ba suke, ko ba haka nan ba? Saboda shi kallon da yake arzikin wa yanzu in ya cire zakkan nan za a iya samun kaza, za a iya samun kaza, za ya mance uban shi bai mutu ya bar mai ba, ko ba haka nan ba ne ba? In ba iskanci ba Allah ya ce ga yadda za a ba da zakka, shi da ya baka kuɗin ka tara mutane kana raba musu jikka jikka bibi ko jikka jikka, ko ka yi kunu ka kawo masallaci. Ai kunu ya kamata su zuba ma ga kai, ko sukari ba su sa a cikin kunu in sun kawo, saboda ka al'umma su ji daɗi, ko ba haka nan ba? To in muka gyara wallahi za mu yi rayuwa mai daɗi. Kalla dai wannan Imam Ahmad bin Hanbal shi ya tsaye a lokacin sai ya kwaci al'umma. Daga lokacin malamai suke cewa Imam Ahlus Sunnati wal Jama'a. Kuma da wannan kyautar da ya maida ma gwamnati sai suke ce mashi imamun fil faqr. A ashe matar shi tana nan da ta ji an ce gwamnati na neman shi, tana dibin ƙara kama shi ne za a yi, wai kyauta ce ya maida. Ta ce kai yanzu ka tafi ka bar mu, baka san halin da muke ciki ba, a kawo ma wannan alherin ka ce baka amsa. A da kai ne yanzu a inda yanzu mu ne zaka ce kai ai malam wannan gwamnati ni ko da shi ke da ai kawai malam ba ta za ka yi. Kaga adalai kuma su ma za ka samu a wani lokaci akwai inda suke wani zaluncin fa. To yanzu kai an baka kaci ka isa kai magana ka wannan zaluncin bai yiwa. To Allah shiryar da mu. Lokaci yayi ko? Amma mu ida karanta wannan babin saboda sati mai zuwa in Allah ya kai mu sai zama da za mu tashi. Yace wa kadhalika sanna lahumud du'a fi hadhihi at-tashahhud wa ghayruhu. Saboda haka to malam ya dawo karatu, sai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya sunnanta ma al'umma shi su yi addu'a a cikin zaman tahiya. A ta farko da kuma ta biyu. Faƙala sallallahu alaihi wa sallam, sai manzo Allah ya ce iza qa'idtum fi kulli raka'ataini faqulu, duk wanda ya zauna zaman tahiya a cikin ku ya ce at-tahiyatu lillahi as-salawatu at-tayyibatu assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Za ku ganin malam at-tahiyatu lillahi kawai ya sako sai ya tura point na ida ne, sai yake cewa fa zakaraha ila akhira, sai annabi ya karanta tahiyya har zuwa ƙarshen ta. Summa qala, sai ya ce summa liyatakhayyaru min ad-du'a ajabahu ilayhi. Bayan mutun yayi zaman tahiyya, tahiyya ta farko da ta biyu ana karanta salatin annabi. Bayan mutun yayi salatin annabi, annabi ya ce sai ya ɗauki wata daga cikin addu'o'i yayi. Wasu irin addu'o'i za mu ji akwai addu'o'i da dama da annabi yake yi bayan tahiya. Bayan yayi tahiya yayi salati gare, zaka ga duk buƙatar da kake akwai irin wannan addu'o'i. Ai muna fahimta ko?
To ina ji za mu saurarawa nan, abin da muka karanta na daidai Allah ya muna tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana. Kenan in akwai mai tambaya ko wurin da aka ji mai kuskure sai a tunatar da mu insha Allah. Alaikum salam.
Kenan duk bayan da sai Imamu Ahmad suka tare ba da yana nan ba Allah.
A da yanzu ana cikin wani tashi hankali ƙwarai da gaske. Ai shi yasa ake son kowane zamani a samu malamai wanda za su rinka tsaya ma gaskiya ko mun ɗacinta. Wannan tsayuwan malaman nan shi ke taimaka ma wasu al'umma su riƙe gaskiyan nan. Mun gane, yanzu ka kalla zamanin nan da misalin polio da muka ba da, Malam Albani shi kadai ya kalubalanta cewa bai yarda da polio ba, shi kadai. Amma kalla in ka san irin mulkan kuɗi da tunani bai ɗauka, kai a ce bulgata mai kuɗin duniya ya zo ganinka, a kuma sabida wani ƙudurin shi da yake yarda a cika, har aka turo wani bature ya zo Lagos ya kira Malam Albani harkan nan ya zo dai a gyara. An ba malamai mulka, an raba musu motoci, amma shi ya ci shi ya ce bai yarda ba, polio cuta ne. In kuma ba cuta ba ne ba, OMS ta zo ta gwada musu rishin illar shi. Kuma har in ta gwada musu rishin illar shi, wallahi su za su yarda da a yi maɗiyansu, kuma za su yi ma al'umma wa'azi su je a yi musu. A suka kasa. An ce yanzu ka zo ka bayyana abu in ba cuta ba ne maka ce ga kuɗi a yi shiru kan magana. Koko wani jandarma ne yake ba labari ya ce malam ni in rena harkar turawa, wani bature ya zo aka haɗa mu da shi, muna ta yawo, muna ta yawo. Ya ce wai mun ida yawo, wai irin ka an ida mission, sai ya ce zai musu kyauta ta musamman, suna ta jin daɗi wai saboda iskanci. Sai da aka zo ko kusan tribune ko ina, sai ɗan yi fakin da mota, ya ce ai gare nan, sai ya shiga siyo lemu orange ya ba kowa guda guda, ya ce kai yanzu wanda ya ce to wannan wani abu zai baka kyauta, ko ba haka nan ba ne ba? Yanzu dai ku kalla halin da al'ummar mu suke ciki, ai suna buƙatar agaji da dama, ko suna buƙatar agajin abinci. Ha kai mu da kuɗin da ake zuba na polio ko na wani abu, a zaman a zuba ma Nijela ko gidan ruwa a ce wata ɗaya ko wata biyu kowa ya sha kyauta, ba shi kenan ba, ko a kai su likita. To amma duka al'ummar mu kuma wallahi masu ilimin mu da dama sun sani fa, kawai dai da harka ne in dai a ci a ci ne to ba matsala, musamman shi dan Nijar in dai zai samu kuɗi zai iya sai da antera al'ummar shi da dama, ba wani abu ba ne ba.
Kuma wannan cikin abun da cikin da polio a magani yake bai bacewa.
Aha.
Bai bacewa.
Subhanallah.
Wallahi. Ko ina ya shiga, salanga ma ya shiga ya fita shi.
To kaji, ai kahin polio akwai corona da aka yi ko, akwai wata ɗalibata daga Niamey su suka kawo maganin corona nan.
Muna
Da ta zo lahiya kuka ce wallahi allurar corona suka kawo, nace an dai miki ko, tace a'a, kuma duk wanda take da shawara da shi dai tace ka yi mishi. Kwarai da gaske. Lokacin nan muna karatu da wasu, su kuma suna proje. Ta ce min malam mu ne da kanmu nan ƙauyuka muke shiga sai an biya mutum kuɗi a mai allurar corona wallahi. To kai wai cutar a bari ta kama ka da Allah mana sai ama maganin ko? Kuma corona ita kaɗai ce cuta, ba kai ba cutar da ta kai yunwa ha.
Sun ma zana inda wajajen da akwai zafi.
Corona ba ta tasiri ko? To ka gani a ce za a ma magani kuma a biya ka, wani irin magani ne wannan? Koko? Amma in kana jima ba a baka to ka san ina ma alherin yake. Ai wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istada'u. Allah ya ce duk abin jin daɗi in ya same mu bakin ciki suke yi, amma in kunce ya same mu sai su rinka fara'a. Duk turawan nan da kake kallo suna kallon enteran su ne fa, ba su da wani su ai ba su maya da ku mutane ne batun da baƙaƙe ne ku. Ala rawi ya ce kai gani kake baki banza ne, baka ga ana sai da hori shago ba, ina ka taɓa gani ana sai da baki? Ina akwai furodi da zaka siya ka yi baki? A? Koko? Amma hori fa yanzu in ka so allura kawai za a ma, sai ka rikide ka koma wani kwaɗe-kwaɗe ko tsaka-tsaka ka wadda ta ƙoshi ta yi jajajajen nan, ko ba haka nan ba? A? To.
To Allah shige mana gaba. Shi yasa kullum mu dai masu ilimin mu muke so su dan rinka tunani da tunaninsu. Shi yasa kuka ji muna cewa kar ku yarda ɗiyan ku su yi boko zalla, ku haɗa musu da addini, shine za su kawo muku ci gaba. Amma inda suka yi boko zalla matsala za su zame muku wallahi. Na'am. Shikenan ko?
Malam da corona na hotel da rai observation hotel da la tun da farko farko ne to.
Kaji ko?
Corona.
Ka sha kaji.
Da komai da komai malam.
Tara ma kai aka ce.
Wallahi malam.
Ku je duka mana. Ku ce sai da kore
Kuma in an yi da ba ku ka dari da ni.
Subhanallah.
Wallahi.
Mu lokacin riba ga mun ci kaji.
Eh. Masha Allah. A ai da man di yaudara ce. Di yaudara ce. A?
Za a kawo kai da
Eh, duka yaudara ce, ba wani abu ne ba. To ni kun san duka menene matsala ta, wai sai in ce ina masu ilimin mu. Shine ina masu ilimin mu, an ba su kuɗi ko?
Ko polio mala kun da kaje da ke ciki.
Da jimawa wani director ya kira ni ya ce mini wai kun san me aka kawo mishi? Motocin kwai aka kama aka kawo mishi. Motocin kwai. Na ce mi suka yi kuma? Sai ce ai malam a Niger shigowa da kwai haramun ne. Yanzu ƙarshe ana ta neman ya za a saki kwan, ya ce mun kwan da yawa ma ya lalace. To ya za a yi irin wannan za su iya saki? Na ce dokar ta Allah ce. Ai ba doka Allah ba ce ba. Kuma kai wai me yasa? Ai saboda kwai an gano akwai wasu cututtuka cika. Ai malam cutar nan ba hazar ba ne ba ha. Duk cutar da kaga Allah ya list yake mata, ki kamo wani da wani da wani da wani. Kaga yadda mutuwa ke tsame haka cuta take bi. Duk wanda ba ku da rabo wallahi ko rungumar ta kai sai ta kuce. Kwarai da gaske ko rungumar ta kai sai ta, ita cutar da kanta za ta gudu, saboda mi Allah bai sa ta yi aiki da kai ba. Amma in kana da rabon wahala fa kai ta boyan, kai ta boyan. Ka lura duk wanda suke kin shagalin nan a rayuwa, mutum ya ƙi cin gishiri, ya ƙi cin alamaji, ya ƙi cin nama ma mai kyau, ya yi ta gudun cuta. To in akwai list sai ka ji ta ce mai assalamu alaikum, daram ka ji an ce wani cuta kaza, kai ta mamaki duk yadda yake kiyayewa, kullun yana support, kullun yana kaza, sai ka yi ta mamaki. A ba abu ma haka Allah ya tsarin shi. Wani ya yi ta kiyaye sukari, ƙarshen rayuwar shi sai a ce diabetes ta kashe shi, sai kai subhanallah. Kai kai Allah Allah ka sa mu cika da imani. Duka wannan jarabawa ce da Allah ke ma bayi ko dan sun hankalta, amma ina hankalin mu ya kidawa gare mu. Allah ya shirye da mu, Allah ya shige mana gaba, Allah ya biya mana bukatocin mu na alkhairi baki ɗaya, ya gwada mana gaskiya ya ba mu ikon binta, kuma ya gwada mana ƙarya ya ba mu ikon kauce mata. Allah muke roƙo ya tsare mu da duk sharri abin da ya halitta. Dukkan muna da buƙatoci mabambanta, muna da matsaloli daban-daban. Allah ka san mu, ka san buƙatocin mu, ya Allah ka biya muna. Duk musulmin da ke cikin kunci ko damuwa Allah ka yaye mishi. Ya Allah ka ruha mana asiri duniya da lahira. Ya Allah ka sa albarka a rayuwarmu, ka sa albarka a ayyukanmu, ka sa albarka a kasuwancinmu, ka sa albarka a iyalanmu. Ya Allah ka sa albarka a sha'aninmu na rayuwa baki ɗaya. Ya Allah muna roƙonka duk mutumin da ke taimakon musulunci da musulmai ta kowace hanya Allah ka taimake shi. Duk mutumin da ke ƙoƙarin janyo ma musulunci da musulmai cikas ta kowace hanya yana shirwa Allah ka shirye da shi. In kuma bai shirwa Allah muna roƙonka kai mana maganin shi. Allah ka zamanar da ƙasar Nijar lahiya da sauran ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Ya Allah ka yi gafara ga uwayenmu ga malumanmu wanda suka rasu, wanda suke rayu kuma Allah ka sa su cika da imani. Ya Allah in tamu mutuwar ta zo Allah ka sa mu cika da imani. Allah muna roƙonka ka azurta mu da arzikinka. Ya Allah ka azurta mu da arzikinka. Ya Allah mun yi imani ba mu azurtawa sai ka, ya Allah ka azurta mu. Allah muna roƙonka ka ruha mana asiri duniya da lahira. Ya Allah ka tsare mu da duk sharri abin da ka halitta. Ya Allah muna roƙonka ka rayar da mu akan tafarki na addinin musulunci, akan aƙida ingantacciya wadda annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya mutu akan ta. Ya Allah mu ma ka kashe mu akan ta, kuma ka tayar da ɗiyan mu akan su. Ya Allah kuma su ma ka kashe su akan su. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.